Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna ɗauke ne da wata fa'ida ta musamman, fa'ida ce ta Suratul Yasin, wadda tana da matuƙar tasiri, tana cikin fa'idoji mujarrabai. Kuma wannan fa'ida ɗin ana yin ta idan kana da wata buƙata da ka matsu, kana son Allah ya biya ma wannan buƙata, ko kuma a maƙiya sun ma yawa ta ko'ina, sun tasa ka gaba, kana son ka ragargaza su, kana son ka tarwatsa su, kana son ka yi nasara a kansu. Wannan fa'idan, wato wannan Suratul Yasin ɗin, tana da tasiri akan wannan. Yanzu ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin yadda ake yin wannan fa'ida ta Suratul Yasin. Billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A yau, kamar yadda na yi bayani, muna ɗauke ne akan dangane da sirrin Suratul Yasin, wanda ita wannan sura ta Suratul Yasin zuciya ce ta Alƙur'ani, kuma tabbas daga malamai da salihan bayi, wato tana da ajaib masu yawa wajen wato neman biyan buƙata. Kai saboda yawan samun biyan buƙata da ake yi idan aka yi wato aiki da sirrin Suratul Yasin, ya sa ma wasu suka canfata ta, wasu suke tsafi da ita, wasu suke yin wasu abubuwa na surkulle da ita. Wasu ma sai suka ɗauka kaman ita Suratul Yasin ba a aiki da ita sai mugunta, wala kuma ba haka ba ne gaskiyar lamarin. Ana ayyuka ne na alkhairi, har wasu ma na canfawa su ce wai in kai kaza, in aka sami biyan buƙata da Suratul Yasin kaza abu kaza zai. Wannan canfi ne, ba gaskiya ba. Wato zuciya ce ta Alƙur'ani, kuma tana da asrar wanda idan dai har za ka yi akan buƙata, to za ka sami biyan buƙata. So kuma tana da asrar da yadda ake yin wato yin ta, a yi amfani da ita wajen neman biyan buƙata daban-daban. So a wannan bidiyo din, kamar yadda na faɗa, in kana da buƙata ta matsuwa, kana iya yin wannan. Kana son ka samu wani abu ko kana neman wani abu, duk za ka iya yin wannan. Kowace irin buƙata ce kuwa. In na ce kowace iri, ina nufin kowace iri ne, in dai na halas ne, ba sabon Allah ba. Ko neman aiki ne, ko neman gurbin karatu ne, ko neman aure ne, ko neman promotion ne, ko akan kasuwanci ne, duk za ka iya yi. Haka ma za ka iya yi a ɓangaren tarwatsa maƙiya. Galaba da wannan aiki na Suratul Yasin. Suratul Yasin, kamar yadda muka sani, malamai sun sani, tana da mubin guda bakwai. Da haka idan ka fara karatun Suratul Yasin tun daga Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, haka za ka yi ta karanta. Idan ka kai mubin na farko, inda Allah ta'ala inda aka kawo mubin na farko, sai ka karanta Ayatul Kursi kafa 9, sai ka ci gaba da karatu Suratul Yasin. In ka je mubin na biyu, sai ka karanta Ayatul Kursi kafa 9. Idan ka je mubin na uku, sai ka karanta Ayatul Kursi kafa 9. Haka za ka yi har ka yi kai ƙarshen Suratul Yasin. Idan kai ɗaya, sai ka ƙara maimaita, ka yi kafa uku. Idan kai kafa uku, ka ambaci buƙatar, shin nasara ne, tarwatsa maƙi ne, a wani ne kake ma wannan addu'an kake son Allah ya biya masa buƙata, duk ka faɗa duk abin da ake so a faɗa a cikin buƙata. Da izinin Allah, in dai ana wannan aikin, babu laifi a riƙa maimaitawa. Ƙila ana iya yi ma sati ɗaya a jere, ana iya kuma idan aka yi yau a jira a wani lokaci a sake yi. Insha Allah buƙata tabbas za ta biya. In tarwatsa maƙiya ne, za ka tarwatsa su, kuma za ka yi nasara a kansu. Idan aiki kake nema, za ka samu, kuma me kake so za ka samu da izinin Allah. Wato wannan sura ta Suratul Yasin, sai mu ce alhamdulillah, wato Allah ta'ala ya mana baiwa da ya ba mu irin wayannan surorin, shi yasa muke samun nasarori a rayuwarmu. Ka jarabta, kar ku manta ku yi like wannan bidiyo, ku share saboda sauran jama'a su amfana, ku yi comment saboda ƙarfafa mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.